Amin. Amin.
La to ai zuciyan sai an maƙalƙala su shek maƙalƙala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ƙara girmamawa da gaisuwa da jinjinawa ga wannan namijin jagora wanda babu shakka ya bai wa maudu'i dukkan haƙƙinsa, ya ko da ƙarancin lokaci da kuma ɗabi'an limami khatibi mufawwar, wanda ɗabi'a ce ta wato dalla-dalla, kila sun sa abu da yawa daga cikin tsaraban da ya ɗauko mana ma Allah subhanahu wa ta'ala kila bai sa ya samu ya kaddamar ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Talikin da zan yi a taƙaice, wato babu saɓani, domin lokaci ya yi da yanzu za mu mai da hankali akan ijma'atul umma. Ijma'atul umma, malamai suna cewa wani malami ya taɓa tashi cikin almajiransa sai ya ce, wai a ganin ku al'umman musulmi inda suka haɗu ya fi yawa ko inda ake da saɓani? Sai suka ce kai masailul khilaf mana, ga sunan kaca-kaca. Ya ce a'a, ya ce zato kuke yi. Ya ce ai masailul khilaf a gefen masailul ijma' ba su kai 1 cikin 10 ba. Abubuwan da suka haɗa mu a gefen abubuwan da suka raba mu ba su kai 1 cikin 10 ba. Ya ce ko sallah ne in ka tashi za ka yi, misali mun idar da alwala mun fara sallah, in ka fara lissafin wai to a menene aka yi saɓani, takbiratul ihram, a karatun Fatiha, haka sai ka ga abubuwan sai ka kawo abin da aka yarda a ciki. Ba wanda ya ce in za a yi kabbara za a ce Allahu akbar maimakon Allahu akbar. Ba wanda ya ce za a ce shakar Allahu liman hamidahu maimakon sami Allahu liman hamidahu. Sai ka kawo abubuwan haɗuwa 10 kafin ka kawo abin saɓani ɗaya. Wani yana cikin ni'imar Allah ga bayinsa. To daga cikin waɗannan ijma'atul umma ne, ba wannan muhadarar an yi ta ne don a nuna yatsa ga waɗanda ba su faye ba ko ga waɗanda ba su shahara a makarantun gyaran zuciya ba ko ɗaya. Domin dukkan al'umma sun yadda cewa gabar da ke ciwo a jikin ɗan adam ita ce zuciya. Dukkan al'umman musulmi sun yadda gabar da ta fi ciwo wanda gyaruwanta shine gyaruwan ɗan adam ita ce zuciya. Don mene? Domin Allah subhanahu wa ta'ala ne ya faɗa, Mun sani a cikin suratu Shamsi inda Allah ya kawo dukkan abubuwa da ta'arifin su ko, amma rai aka kawo ta munakkara, ta je ta nemi ta'arifinta. Wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha fa tusbiha mu'arrafatan kasa'iril mu'arrafat. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها. Ko manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa mana a cikin hadisi muttafaqun alaihi, inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb, wa hiya al qalb. Saboda haka babu saɓani a cikin wannan, babu saɓani cikin cewa zuciya ita ce gabar da ke ciwo a jikin ɗan adam jiya, ita ce gabar da ke ciwo a jikin ɗan adam na yau. Kuma bayan tabbatar da tauhidi wajibin manzanni, babu wani aiki da Allah ya aiko manzanni ko salihan bayan Allah suka zo bayan manzanni don yi kamar gyaran zukata. Inna ma bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. Inna ma bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. Saboda haka babu saɓani cikin wannan yan uwa. Idan zuciya ta warke, matsala ta ƙare. Amma saɓani ƙila har wa yau a tsakanin ahlus sunna wal jama'a. Wata na ce a tsakanin ahlus sunna wal jama'a, ina nufin ahlus sunna alladhina araftumuhum, watan waɗanda suka yarda cewan bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam iliminsa, ilimin manzanci ana ɗauka ta hanyar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan su ake kira ahlus sunna wal jama'a. Suka yadda cewa ta hanyar sahabbai za a ɗauki karatun abin da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bari. Sahabban nan gaba ɗayansu fa babu bambanci, ba tare da kuma sun kaddasa sahabbai ba, ba tare da sun ce sahabbai ba su kuskure ba. Wannan kuma wasu ne a cikin ahlus sunna wanda suke kila takdisin, ba tare da takdisin sahabbai ba, ba tare da kai sahabbai makamin isma ba. Ina fatan mun fahimci wannan, ba tare da kai sahabbai makamin isma ba. A akramakumullah, ai sai mu zauna a ƙasa maulana. Maulana, Maulana, ya marhaban, ya marhaban. Na. To waɗannan ahlus sunna wal jama'a gaba ɗayansu sun yarda, gaba ɗayansu ‘yan uwa. In na ce gaba ɗayansu, abin da nake nufi ba tare da lura da wace makaranta ta ahlus sunna wal jama'a mutum yake ba, gaba ɗayansu sun yarda makarantan ko asibitin gyaran ko magance wannan cutar ta zuciya, asibitin da wannan maganin yake. Ina fatan mun fahimta. Asibitin gaba ɗayansu, asibitin da wannan maganin yake, maganin ciwuwukan zuciya ake samo shi, shine ɗariƙa. Gaba ɗayan ahlus sunna wal jama'a sun yi ijma'i a wannan. Shi ma in ka so ka ce min ijma'ati ahlus sunna wal jama'a, ɗariƙa mustalah ne, mustalah ne. Za ka yi ɗaukan tasawuf a matsayin mustalah, za ka yi ɗaukan tazkiya a matsayin mustalah, za ka yi ɗaukan fuqara a matsayin mustalah. Ma lazzatul aishi illa suhbatul fuqara, humus salatinu Wasadatu wal umara, za ka yi ɗaukan dukkan mustalahat, za ka yi ɗaukan ubad a matsayin mustalah, ya danganta a wani gari ko wani gari a can zamanin da da sunan da ake kiransu. To waɗannan mutanen dai an yi ijma'i a cewa wannan makarantar nan ne makarantar da ake zuwa a sami maganin gyaran zuciya. Babu saɓani cikin wannan. Shi yasa ina yawan faɗin ma mutane, ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi na tarihin musulunci, masanan ilmin rijal, masanan ilimin hadisi, wanda ya wallafa ɗaya daga cikin gagarabadon littafan da yake wallafa littafinsa, duk da littafi ne da ya wallafa don ya kawo labarin waliyai salihai bayan Allah, ya kira shi Hilyatul Auliya. Kawai abin da yake yi shine duk Allah nan to shine sufanci, saboda sufanci ma'anansa kaza, sai ya koma zuwa mutum na gaba. Haka ya ta yi har zuwa zamaninsa shi kanshi. Su daga babu saɓani, duk wannan malaman ba saɓani. In aka ce maka duk duniya wani malami ne ya fi shahara ga jayayya da sufaye duk duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, in dai ya cika sunan malami shine babban malami Shekul Islam Ibn Taymiyya Al-Harrani. Ko akwai wani bayansa? In dai ya cika sunan malami to ba malami kamansa. To amma har Ibn Taymiyya Al-Harrani bai saba da wannan ka'idar ba. Ya yadda cewa makarantar gyaran zuciya a musulunci, in dai ana maganar makaranta ce ta Ahlus Sunna wal Jama'a ta gyaran zuciya, ita ce makarantar tasawuf. Bai da saɓani akan wannan. Shi yasa ko da ya tashi zai magana akan gyaran zuciya, in ka lura a cikin littafinsa da aka tara Majmu'u Fatawa, za ka ga juzi'i musamman da aka sa juz'ut tasawuf. Za ka ga gaba ɗaya littafin ana magana ne akan taskiya, ilmu taskiya, yaya gyaran zuciya yake, kuma aka yi tasdirin shi da 'yar ƙaramar risalan nan da aka sanya wa suna Risalatu Sufiyyati wal Fuqara. Ko in zai ambaci dukkan magabatansa cikin sufaye, in ba waɗanda ya saɓani da su saboda wasu dalilai na fahimta wanda yake kuma ba lokacin tafsirinsu ba ne, to sai ya haɗa da girmamawa da azzamawa. In ya ambaci Shehu Abdulkadir Jilani sai ya yi kirari. In ya ambaci manyan magabata dai cikin sufaye bayan Allah, kowanne, Abu Talibin Makki, sai ya yi kirari. In ya ambaci Junaidul Bagdadi sai ya yi kirari. Dan Shehu Tijjani radiyallahu anhu bai zo bane kafin lokacin, amma shi ma da ya zo in zai ambace shi sai ya irin wannan kirarin ko wanda ya fi shi. Ina fatan mun fahimta. Saboda babu saɓani cikin wannan, babu saɓani cikin wannan. Almajirinsa da ya zo zai littafi na gyaran zuciya, shahararren littafinsa Madarijus Salikin, Ibn Qayyim al-Jawziya, shi kam ba wai talifi yayi ba, komawa yayi ya ɗauko littafin malaminsu da in ka ji Ibn Taymiyya ya ce Shaykhul Islam, bai ce fulan ba, bai ce Shaykhul Islam fulan ba, to yana nufin wannan malamin shine al-Imam al-Harawi al-Ansari. In ka ji Ibn Taymiyya ya ce Shaykhul Islam bai ce wana ba, to yana nufin wannan babban ɗan ɗariƙan, babban sufin al-Imam al-Harawi, mawallafin Manazilus Sa'irin baina Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in. Ita al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziya ya ɗauka ya wallafa wa Madarijus Salikin gaba ɗayanta. Suraken kuwa wannan ba matsalan saɓani ba ne. Ma'ana cewa zuciya ita ce gaba mai ciwo a jikin ɗan adam, wannan ijma'i ne na duk masu hankali ma ba musulmi ba.
Duk masu hankali da musulmi da wanda ba musulmi ba, duk mai hankali ya yadda zuciya ita ce gabar da ke ciwo. Ba ina yawan faɗin maganar filosof ɗin nan ɗan Indiya ba, wanda yake cewa mutumin wannan zamanin ya yi tafiya a cikin ruwa har kifi sai da ya kalle shi ya jinjina masa saboda iya tafiya a ruwa. Ya tashi sama ya yi tafiya a iska sai da suka ɗaga ido suna kallon shi saboda iya tafiya a sama. Ya ce amma ya kasa tafiya a kan ƙasa kamar ɗan adam. Ya yi tafiya a ruwa kamar kifi, ya yi tafiya a iska kamar tsuntsu, amma ya kasa tafiya a ƙasa kamar ɗan adam. Menene talaucin ɗan adam a wannan zamanin? Dukkan falasifa, dukkan mufakkiru za su ce maka talaucin zuciya, talaucin zuciya, talaucin ka iya mu'amala da ɗan uwanka ɗan adam a matsayinsa na ɗan adam, ka zama mai gaskiya tare da ɗan uwanka, ka zama mai suturtawa tare da ɗan uwanka, ka zama mai amintar da ɗan uwanka. Kamar yadda kullum muke faɗi ko, maradul insanil awwal ibna adama, wanda aka ce sunansu ƙabila da Habila ko, almaradul awwal wanda Allah ya aiko hankaka ya koya wa ɗan adam wannan karatun, tun daga lokacin har yau ɗan adam ke koyan karatun, har yau bai iya ba ko. Fa ba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhi qala ya waylata a'jastu an akuna mithla hadha al-ghurabi wa la yazalu al-insanu ajizan ala an yakuna mithla dhaka al-ghurabi ila yawmin nasi hadha. Ko har yau ɗan adam bai kai matsayin wancan gurab ɗin ba. Fa'uwari ya sau'ata akhi, fa'uwari ya sau'ata akhi, ya koyi ya zai suturta ɗan uwansa ɗan adam. Maradul insanin awwal. Saboda kai uwa, wannan ijma'i ne na insaniya, ijma'i ne na ɗan adam gaba ɗaya. Duk ɗan adam mai hankali ya yarda ciwon zuciya ita ce ciwon da ta dami dukkan halitta. To kuma bayan wannan ijma'in, ijma'i ne na dukkan Ahlus sunna wal jama'a. Ma kafin zo ijma'in dukkan Ahlus sunna, ijma'i ne na dukkan musulmi, na dukkan musulmi, ba tare da lura da tsa'ifansu ba, sawa'un cikin Ahlus sunna suke ko sawa'un ba cikin Ahlus sunna suke ba, shine kamar Shi'a ko sauran tsawa'if ko in akwai su. To dukansu sun yadda mafi girman hanyar gyaran zuciya shine lizimtan zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Lizimtan zikirin Allah, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ko ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. In an-nawafilu illa dhikrullah. Bal su kansu abubuwan da Allah ya fardanta din ba a fardanta su ba sai dan ambatan Allah. Wa aqimis salata li dhikri, innama ju'ila at-tawafu was-sa'yu bayna as-safa wal marwati min ajli iqamati dhikrillah. Ko walitukabbiru Allah ala ma hadakum akan azumi wa la'allakum tashkurun. Saboda haka gaba ɗayan ibada dama manufansu zikrullah. Saboda haka ashe hanya mafi an ja'ul wasa'ili li tathhiril qulubi zikrullah, zikrullah, ambatan Allah. To bayan nan a da'iran Ahlus sunna wal jama'a an yi ijma'i hanyar mafi makarantar sufaye ita ce makarantar gyaran zuciya. Asibitin sufaye nan ne asibitin da ake zuwa don warkar da cututtukan zuciya. Amma fa in na ce sufaye ‘yan uwa, ina nufin sufancin da gaske, ba sufancin riƙe tasbaha ko ratayawa ko naɗawa a hannu.
Ba sufancin baki da faɗa ba, sufancin gaske na aiki, na bin hanyar magabata, na tsayawa akan inda suka tsaya, na dagewa akan sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Ba sufanci na kawai da'awan ina intisabi da waɗannan mutanen ko ina cikinsu shikenan duk abin da nake yi ya zama sufanci. Fa kullun yad'una wisala laila wa laila la tuqirru lahum bidhaka. Saboda uwa, in muka ce sufanci ba wai muna nufin mujarradin kawai sufancin faɗi da baki ba, muna nufin sufanci da ma'anansa na ta'alluki da Allah subhanahu wa ta'ala, na tashabbufi da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da ƙari akan wannan da yawan nafilfili. Wannan shine ake nufi sufanci, shine abin da muka sani a matsayin sufanci. Amma mutum ya je ya faɗa wa abin da Allah ya hana, ya je ya tashar holiyansa da sunan cewan shi sufi ne ko yana da inda ya samu asalin wannan abin, to shi wannan fama ma ake yi da shi ya tabbata a maƙamul islami. Ba ana maganar maƙamul ihsani an ta'budu Allah ka annaka tarahu ba ne. Shi maƙamul islamin mako kuwa yake yi ya fisgo kanshi daga cikin fasikai ya koma sabilul mu'mini. Ina fatan mun fahimta, ba ana maganar maƙamul ihsan da wannan ba ne. Kowane ne shi kuma mu ɗariƙar da muka sani kenan. In yana da wata ɗariƙar daban to shi ya santa, in yana da wani sufancin daban shi ya san wannan sufancin. Mu sufancin da muka sani shine sufancin bibiyan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi. Shine sufancin kamar yadda muka ce idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu. Shine sufancin ayana su khallul hazla waqfu muhammadan wa illa tarawni dara jadda bara'i. Dukkan wani abu ba wannan ba, in mutum ya gajiya a matsayinsa na ya gajiya, har sahabbai suna gajiyawa, suna gajiyawa, suna kuskure. Sahabi zai aikata babban sabo ma'asiya wanda yake in ni da kai muka aikata sunan abin munafunci, sunan abin ha'inci, sunan abin yaudara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma adraka la Allah tala ala ahli badrin fa qala if'alu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Saboda dan mutum ya aikata wannan saban, bambancin sufaye da wasunsu zaka gansu suna riƙe da shi don su asibitoci ne. Duk da yayi laifin suna son kayansu, za su riƙe shi, su ja shi zuwa ga Allah, su nuna mashi don ba za su tunkuɗa wa shaiɗan shi ba. Ya yi laifi, ya yi tashabbusi da saɓon Allah, ya aikata munanan abubuwa, amma duk da haka suna jawo shi jiki. Ƙila ma suna muhimmanta shi fiye da mai ƙaramin rashin lafiya, don a asibiti in ka ji an ce emergency, kaga likita ya mai da hankali akan abu, to ciwo ya girma ne. To kuma ɗariƙa makaranta ce, kuma wannan shine sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ishe mu mu ga yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya mu'amala da Mistah a cikin mas'alan hadithatul ifki, da yadda ya mu'amala da Hatib ibn Abi Balta'ata a cikin wancan kissan radiyallahu anhuma, a cikin wancan kissan da muka kaddamar yanzu na aikawa ga mutanen Makka da labari. Mu gane ya ya kamata a yi mu'amala da masu laifi, amma ba a koyi da laifi, kuma kowane ne ya yi laifin. Ibn Arabi al-Hatimi yana cewa la taktadu billazi zalat shari'atuhu anhu walau ja'a bil anba anillahi. Kowane ne shi in ya saba da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka bar mashi wannan karatun nasa, ka bi sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kace karatunka bai kai nan ba, kai baka gane ba, riƙe abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowane ne, babu istisna'i. Allah bai aiko maka kowa ba sai Annabi Muhammad. Ina fatan mun fahimci wannan. Dole ne kai koyi kaɗai Da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kai koyi da kowa cikin abin da ya dace da karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Inda ya saba da karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama a iya karatunka, ka aje mashi karatunka, ka ce baka gane ba, kar ka ƙi shi, kar ka yaƙe shi, kar ka yi faɗa da shi, amma in karatunka bai kai wajen ba, kar ka ɗauka. Ina fatan mun fahimci wannan. Mu riƙe wannan ka'idar don salamar mu. Sauraka yi uwa, babu lokaci, kuma akwai Maulana Sheikh Umar Kabore a wanda shi ya kamata yi mana muhadara ta biyu. To kuma amma ya ce shi ta'adduban kasan haka suke, ya ce idan Sheikh Khalid Sana wanda yake shugaba ne gare mu gaba ɗaya in yayi muhadara to shi ba zai ce komai ba. To amma zan roƙe shi duk da haka ya yi mana ta'aliki ko da na minti 2 ko 3 kafin Maulana Imam, Allah ya ƙara masu lafiya, ya cika mana da addu'a. A taƙaice mulakhas ɗin abin da nake so in faɗa, na yi summary, zan ƙara executive summary. Mulakhas ɗin abin da nake so in faɗa cewa ciwon zuciya ke damun ɗan adam a yau, dukkan masu hankali sun yi ijma'i akan wannan. Cewa hanyar gyaran ciwon zuciyan nan shine mafi girma. Akwai hanyoyi da yawa kamar yadda Sheikh Khalid Sana ya bamu misalai da dama, amma mafi girman maganin ciwon zuciya shine zikirin Allah. Wannan ijma'in al'ummar musulmi ne. In aka ce zikirin Allah, Alƙur'ani zikirin Allah ne, sallah zikirin Allah ne, ambatan Allah da sunansa zikirin Allah ne, abubuwa da yawa zikirin Allah ne. Idan bayan nan, amma fa zikiri shi bambancinsa sai an ɗauke shi da izini da kaifiya. Sai an ɗauke shi da izini da kaifiya. Shi yasa za ka ga sahabbai ba su gushe ba suna talakin Alƙur'ani daga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama da kansa, Allah sallallahu alaihi wa sallama da nau'in da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bashi. Sannan ijma'in ahlus sunnati wal jama'a cewa makarantun sufaye su ne makarantun gyaran zuciya. Amma wannan baya nufin cewa duk mutumin da yake da'awan intisabi da sufaye shi kenan zuciyar shi ta wanke, shi baya da datti. Dan in ba dan haka ba ma me zai sa ya intisabi? Ai dalilin zuwansa asibitin saboda neman maganin ne. Saboda haka yan uwa a dage, kuma lamarin ba da'awa ba ce. Shine mulakhas ɗin magana na ƙarshe, ba faɗi da baki ba ne, ba da'awi ba ne, lamarin jiddun ne, la hazala fihi, lamarin aiki ne, lamarin sairi ne mare yankewa, babu juyawa, babu tsayawa, babu komawa da baya. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A taliki kenan muka saurara daga bakin Maulana Sheikh Prof. Ibrahim Bakari radiyallahu ta'ala anhu, wanda ta dalilinsa ne muka samu wannan alkhairi a wannan jiha ta mu mai albarka, jiha ta Kaduna. Muna addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara tsare mana ku sirran wa jaharan, da kuma cika muku muradinku duniya da lahira. A ‘yan uwa masu albarka, muhadara ta kusa zuwa ƙarshe. A yanzu abubuwa guda uku ne a gaban. Akwai amsa tambayoyi wanda Maulana zai yi da waɗansu ‘yan uwa suka rubuto. Akwai kuma ta'aliki na babban shehi da yake tare da mu a wannan mazauna, wanda shi ne sila na wannan taro mai albarka da kuke gani, wato shi ne a Sheikh Umar Ibrahim Kabore, wanda ke zaune da wannan alkyabba da kuke gani. Wannan taro mai albarka shine silansa, shine ya rubuto wasiƙa musamman zuwa ga Maulana Prof kan cewa yana so zai zo ziyarce shi tare da ɗan uwansa Dr. Khalid Sana, Ziyara don a haɗu da ‘yan uwa a cikin Allah, a ƙara jaddada imani. Kamar yadda yake a hannuna, sunansa Sheikh Umar Ibrahim Kabore, kuma shine shugaban harkar Failar Tijjaniya ta Burkina Faso baki ɗaya, kuma shugaba ne na wata mu'assasa da ake ce mata Mu'assasatu Tarbiyatul Khairiyya Al-Arabiyya, kuma shi memba ne a majalisar manyan shehunai da kuma malamai na ƙasar Burkina Faso. Allah ya saka masa da mafificin alkhairi. Kuma kamar yadda Maulana ya buƙata, zai zo ya faɗi ‘yan kalmomi taƙaitattu a wannan mazauna mai albarka gabanin aje zuwa ga abu na gaba. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, musallim microphone ila sayyidina Sheikh li yulqi kalimatahu.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. إخواني في الله، أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، يا ممثل قيادة المشايخ، كل باسمه وعينه دون إطالة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فليس ما أقول إلا مداخلتي أو تعليقي، كل ما يدور هنا تتكلم أو تتحدث عن حسن الظن. فأتذكر قول الشيخ إبراهيم نياس رضي الله تعالى عنه، قال ذات مرة: سألني سري عن ربي: يا إبراهيم، هل تعرف اسم الله الأعظم؟ فقال الشيخ إبراهيم رضي الله تعالى عنه: الأسماء كلها عظيم عندي، الأسماء كلها عظيم عندي. لأن الشيخ إبراهيم يرى أن كل من يريد أن يصادف اسم الله الأعظم عليه أن يقرأ أسماء الله الحسنى كلها، يبدأ من الله إلى الصبر. إذا قرأت أسماء الله تبارك وتعالى كلها لا بد أن تصادف اسم الله الأعظم. فقال الشيخ إبراهيم: هكذا عباد الله، هكذا الخلائق، من بينهم أولياء الله تبارك وتعالى، فيهم الأقطاب وفيهم الأغواث وفيهم حتى مجدد العصر. ولكن كيف تعرف أن فلان وليا من أولياء الله؟ كيف تعرف قطبا من الأقطاب؟ كيف تعرف أن ذاك أو هذا مجدد للعصر؟ قال الشيخ إبراهيم: لكي تعرف يجب عليك أن تحسن الظن بجميع عباد الله تبارك وتعالى. كل من رأيته اجعله قطبا غوثا مجددا للعصر أو خضرا عليه الصلاة والسلام. بهذا إخواني، يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: خصلتان ليس فوقهما شيء من الخير، حسن الظن بالله وحسن الظن بعباد الله. فأنا أختم حديثي بنقطة ذكرني حديث أخ المقدم البرنامج عن العربية وغيرها. ذات يوم الشيخ إبراهيم رضي الله تعالى عنه جاء إلى زارية، فأحد المقدمين أراد أن يسأل الشيخ إبراهيم: هل تأكل غورو؟ عبارة بسيطة، هل تأكل غورو يا شيخ؟ ولكن لا يعرف كيف يعبر باللغة العربية. فقال للشيخ إبراهيم: يا شيخ إبراهيم، هل غورو تأكلك؟ فقال الشيخ إبراهيم: إن وجدني. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ما شاء الله.
Allah ya saka da alkhairi. Yana cewa duk abin da ake faɗi a wannan mazauna kyautata zato ne a ake wa juna. Yana cewa wanda duk yake so san sunayen Allah, sunan Allah mai girma Ismul Azim, to ya karanta sunayen Allah baki ɗaya. A cikin karatu ne zai gane sunayen wanne ne Ismul Azim din, duk da suna duka su masu girma ne. Ya faɗi wannan magana a cikin wata kissa ta Sheikh Islam radiyallahu ta'ala anhu, da sirrinsa ya tambaye shi game da ubangijinsa cewa shin ya san Ismul Azim? Shine Shehu ya ce ai dukkan sunan Allah masu girma ne, amma wanda da yake so san Ismul Azim ya karanta su gaba ɗaya. To haka waliyai suke, dole ne a girmama dukkan waliyai baki ɗaya. Ya rufe zancensa da maganan da na yi ta larabcin ɗan tudun waɗannan, ya ce zancen ya tuna mai wata ziyara da Shehu Islam ya je Zariya, wani yana so ya tambayi Shehu shin yana cin goro, to bai iya larabci ba, shine kuma yana so ya faɗa, sai ya ce wa Shehu Ibrahim wai shin goro zai cinye ka? Yana so ci za ka ci goro, sai ce shin Shehu goro zai cinye ka? Sai Shehu ya ce eh, in ya same ni. To saboda haka kowa ya koma makaranta ya koyi larabci. Amma na san ko da ma a ce ba a fassara wannan muhadarar ba a cikin harshen Hausa, saƙon zai isa cikin zukata, zai isa cikin zukata. An san ana magana ne akan yadda za a karkata zuciya a tafi zuwa ga Allah baki ɗaya. Amma duk da haka dai a koma makaranta a koyi larabci nan yadda ya kamata. A sai da nan shai hakikatan nashkurukum jazila shukri ala hadha al-juhud al-kabir. قد سعدنا بزيارتكم هذه، ونعتبر هذا اللقاء لقاء تاريخيا لا يمحى عن قلوبنا، وسيظل حضوركم فخر لدينا. نسأل الله. Abu na gaba insha Allah shine bayani takaitacce game da Qafilatul Mahabba, wanda za mu ji daga bakin Sayyidina Al-Qadi.
منكم، إلا أنني من الواجب أن أذكر الشيخ المربي، هذه الشخصية الفذة التي إذا تلفظت تخر العلوم أو العلماء ساجدين لألفاظها، وهي هذه الشخصية الفردة من نوعها، مولانا المجدد الشيخ الإمام بروفيسور إبراهيم أحمد مقاري، الذي به نجد جميع الخيرات، وحتى نعتبره كمجدد في هذا الزمان. Sauran masu hadartowa gaba ɗaya, muna gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala da halartowarmu cikin wannan jilsa wadda mai gabatarwa ya kira ta da jilsa imaniya, wato zama ne da alhamdulillahi rabbil alamin an yi shi a cikin lokaci wajiz, amma ya ƙara mana cikin imaninmu ƙarin da ba ma iya ƙididdigewa. Mun ji daɗi kuma muna girmama jin daɗinmu da wannan hadartowa. Ku yi haƙuri, ku kuka sani ba zan iya.
Bayani ne akan kafila.
Za a yi.
Bayani akan
Za a yi, ba ka da yadda za ka yi, dole ka bar ni in yi wannan shimfiɗa, saboda wa'annan mazajen ba zan iya yin magana a gabansu ba tare da na yi shimfiɗa ba. Dole na, amma kun ce ya isa haka in tashi shi kenan, sai in ji na biya zuciya ta wajibinta. Ku yi haƙuri. Mun gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala da wannan taruwa, kuma muna godiya ga su wa'annan mazaje, wato na Kafilatul Muhabba, wanda suka yi tsaye cikin wannan aiki, wanda aiki ne sadir daga shi Maulana Professor Ibrahim Ahmad Makari. Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan tajdidi da yake yi cikin ayyukan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, qaulan wa fi'lan wa halan, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara riko da hannun shi. Qafilatul Muhabba samarwansa ce, shine ya samar da Qafilatul Muhabba Don jaddada soyayyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya dasa a tsakanin muminai. Mun sani ukhuwa ita ce abin farko da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya aikata bayan hijira daga garin Makka zuwa garin Madina, wanda wannan ukhuwar ko wannan hijirar ita ce tarihin musulunci. Saka ita ce farkon abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata. To ga Maulana Professor Ahmad Ibrahim Ahmad Makari ya yi tajdidin wannan ta hanyar samar da
Ya isa hakan, gode, Allah ya saka da
Aikin kafila shine tabbatar da soyayya da haɗin kai a tsakanin yan uwa.
Akrakullah.
Kuma daga cikin ayyukan da muke yi shine akwai muhadarori na mako-mako da ake ziyartar zawiyoyi, ana gabatar da mawdu'ai. Sannan akwai maulidi da ake shiryawa a ƙarshen kowane wata. Sannan akwai tufatar da mabukata da ake yi a lokuta da ake tsananin buƙatar tufafin, kamar lokacin ƙaramar sallah da babba, kuma an yi waɗannan a baya. Sannan akwai ciyarwa da ake a cikin watan Ramadana na dafaffen abinci da kuma ɗanyen abinci, wanda an yi wannan a wannan masallaci mai albarka. Akwai kuma irshadi da ake wa matasa a unguwanni mabambanta kan yadda za su tsayu da ƙafafunsu wajen karantarwa da kuma yaɗa wannan aiki na faila. A taƙaice wannan shine aikin kafila, amma babban aikin shine haɗin kan al'ummar musulmi da nuna da ƙin nuna da rashin nuna bambanci a tsakani. Kuma kafila tana maraba da kowa da kowa, wanda yadda zai yi aiki da kowane musulmi akan kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kafila tana maraba da shi. Duk wanda kuke gani a cikin masu kaiwa da komo wannan, a in kuna neman ƙarin bayani game da kafila ku tuntube shi, zai muku. A insha Allah za mu ƙara neman alfarmar Maulana. A haƙura ko? To shi kenan. To shi kenan. Ina neman
La ilaha illallah.
Akarar kuwa.
Ina za ka yi karatu yau ko gobe?
Maulana.
Duk inda za ka yi karatu ne za ka amsa tambayoyin a wajen.
To Maulana, za ku amsa ɗaya. Wani ya ce maganan addu'a uku da ta bakwai da ta 40 da kuka ce ba su da asali, shi idan an yi za a samu zunubi ne, an samu Allah ne? Philip yana yawo a cikin social media a yanzu.
Allah a bashi mana wannan ya fito. Magana ce muhimmiya da ya kamata ya fito. Abinda nake ta faɗa wa
Allah subhanahu wataala yana ba da lada da zunubi ne gwargwadon niyoyi. A matukan abin da aka yi ba saban Allah ba ne, wato ba a yi da niyan saban Allah ba. Idan aka yi an haɗu an ambaci Allah subhanahu wataala, an a kyautata wa mutane, an ciyar da abinci, an aikata alkhairi, ban isa in ce za a sami zunubi ba. Ba da lada da zunubi na Allah ne subhanahu wata'ala. Yana da hatsari ƙwarai bawa ya ce Allah ba zai ba wani lada ba, ko Allah ba zai karɓi aiki kaza na wane ba. A cewa abu bid'a ne kuma baya nufin Allah subhanahu wata'ala zai ba da zunubi ga wanda ya aikata wannan abin akan aikatawa. Wato magana ne cewa in an maida abin al'ada ta yadda kowa zai riƙa yi, to ba a san a maida shi al'ada har ya zo ya zama kamar sashin addini, shine ake magana. Amma a haɗu a ambaci Allah, a karanta Alƙur'ani, a ciyar da mutane abinci, ina fatan Allah ya ba wanda suka yi wannan ladan da yake ba wanda suka yi irin wannan aikin.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ita ce amsa game da da yake
Imam ya ce an tambayar saboda jama'a sun haɗu suna buƙatar su ji
komai ba a cikin haƙƙin Maulana suke faɗi.
Maulana.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abu na gaba shine
A'a,
Shek ya ce
a amsa tambayoyin duka? To a taƙaice sai a amsa su a gurguje to.
To a dawo da tambayoyi. Jama'a a zauna, za a amsa tambayoyi.
A ni ma a tsaye zan amsa a gurguje gaba ɗaya, a gurguje gaba ɗaya insha Allah.
Jama'a a zauna, a zauna, kowa zai ga Maulana ya sun aminta za su tsaya. Tambaya ta farko yana cewa, malam, tambaya ta ita ce, dan Allah malam, yaya za mu bambance hususiyar Allah da na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam?
A riƙe mun da Allah. A dukkan samarwa Allah subhanahu wataala shi ake kadaitawa da bauta. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine yake yin bauta kuma ya koya wa bayi yadda ake bauta, su yi koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin bauta ga Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan zo masa da bukatu, irin bukatun da ba a zuwa wa kowa zo ta wajensa, ana samun abin da ake nema wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa babu lil maula wa laysa siwahu walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah. Bawa ne shugaban bayi, ubudatuhu makrunatun bi siyadatin. A idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi, yana nan mukamin sa tsakanin wannan ubuda da siyada din. Shi kuma Allah shine mahalicci abin bauta. Na'am, akramakallah. Na'am.
Na'am, Maulana, wannan yana cewa yaya zani mu kuɓuta daga shirka?
To, wannan magana ce mai faɗi, amma yadda za a yi a kukuta daga shirka mafi girma shine a san Allah subhanahu wa ta'ala. Idan aka san Allah subhanahu wa ta'ala, to za a san haƙoƙin Allah, za a jingina wa Allah abin da ya takaita da shi ya cancanci a jingina masa, za a kore masa abin da ya wajaba a kore masa.
Dan uwa yana cewa Maulana, shin mutum zai iya
Da yawaita raddada la ilaha illallah, yawaita maimaita kalman tauhidi a kowace rana, mutum ya zama yana yawaita maimaita kalman tauhidi, shi kuma a aikace hanya ce ta kuɓuta daga shirka. Na.
Wannan yana cewa, Maulana, assalamu alaikum, shin mutum zai iya shan ruwa da hannun hagu ba tare da lalura ba?
To, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya shan ruwa, baya cin, baya riƙe abu, baya ɗaukan abu in ba lalu, baya ɗaukan yi. Watan shan ruwa, cin abincin sauransu duk da hannun dama sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake yi, amma yana isti'ana da ɗaya hannun dama domin kilta ya daihi yami sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana isti'ana da ɗaya hannun daman a cikin cin abinci. To amma bai zo ba a suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki ruwa ya sha da hannun hagu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abin da ya fi dacewa a sha da hannun dama, amma abin da ya fi dacewa a sha ruwa halattacce, kar a sha ruwan da yake ya haramta, kar a sha ruwan da yake shubuha a ciki, haramta ta aini ko haramta ta wasila, wata kar a sha abin da Allah ya haramta. A gani na al'umman da mashaya masu shaye-shaye na haramtattun abubuwa da al'umman mashaya masu shan abin da ba su samu ta halattacciyar hanya ba, watan neman kuɗi haramtacce, ya kamata su rage jayayya akan da tattauna irin waɗannan abubuwan, amma ba laifi ba ne idan suka kyautata wannan da wancan duka. Wallahu alam. Na'am.
Wannan na cewa, Maulana, to Allah, wai da gaske ne Imam Al-Ash'ari ya bar aqidar Ash'ariya kafin rasuwarsa?
Ko miskala zarratin wannan maganan ba gaskiya ba ne. Wato abin da yake faruwa, al-Imam al-Ash'ari akwai saɓani na cewa shin al'ibana da ya rubuta an usulid diyana, shin shi ne ƙarshen littafansa ko ba shi ba ne? Shin littafi ne da ya a farkon rayuwarsa ko a ƙarshe? Shin an masa dassi, an cuccusa wasu abubuwa saɓanin aƙidansa a cikin wannan littafin ko ba a dassi ba? Amma abin da nake so mu gane, in ba mutane suna neman su zamai da kansu marasu tunani ba, idan kana so ka ce dukkan waɗannan gwarazan malaman mazhaban ash'ariyya ɗin, irin su al'imamul Baghdadi, irin su al'imamul Ghazali, irin su al'imamul Juwaini malaminsa, irin su Ibn Hajar al-Asqalani, irin su al'imamul Qurtubi, irin su al'imamul Sakhawi, irin su al'imam al-Sayuti, kafin su duka, irin duk waɗannan malaman da aka yi su a tarihin musulunci, da wanda suka yi rayuwa da al'imamul Ash'ari da wanda suka zo bayansa, kana so ka ce duk ba su fahimci al'imamul Ash'ari da menene aƙidansa, menene mazhabansa ba, sai yanzu bayan shekara wajen 1000 da wani abu daga rayuwar al'imamul Ash'ari, sannan a sami wanda ya gane abin da duk waɗannan ba su gane ba akan wane ne al'imamul Ash'ari ko menene aƙidansa da ya rayu rasu a kai. Kana ganin wannan abu ne da ya dace da hankali?
To abin da har zai sa mutum ya irin wannan maganar sai dai rashin sanin waɗannan a'imma ɗin. Amma ina fatan Allah ya ba mu dama wata rana mu yi muhadara musamman akan wane ne Abul Hasan al-Ash'ari, menene aqidarsa. Na.
To, wannan ɗan uwa yana cewa ne, don Allah Maulana, muna roƙo a maimaita mana wannan sirrin na amfani da lokaci.
To wani lokaci insha Allah.
To, insha Allah. Wani lokaci za a maimaita wannan sirri na amfani da lokaci. Shi wannan ɗan uwa roƙo yake kan cewa ina neman shawara, Allah ya jarabci zuciyana da tunanin abubuwa marasa kyau musamman a cikin sallah, kuma ina so in daina amma na kasa. Hakan na damuna, wani lokaci har kuka yake sa ni, sai dai kuma ina yawan istighfari.
Wannan ma imani ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira wannan sarihul iman, ya ce zaka sarihul iman. Wannan ma makami ne, imani ne. Abu yana damun ka a zuciya, yana zuwan maka a ranka, kuma baka so, kuma kana yakansa, kuma baka iya furtawa, baka iya faɗa, kuma kana dagewa a cikin ibadanka ka kora wannan abin, shi ma imani ne. Amma idan yana da izini, duk da almusabba'atul arsh ba su bukatan izini na musamman, to irin su almusabba'atul arsh da wasu daga cikin nau'o'in azkar suna taimakawa cikin kore irin waɗannan abubuwan da suke faɗowa a zuciya a cikin lokacin ibada. Wallahu alam.
Alhamdulillah, a nan tambayoyi suka kawo ƙarshe, kuma abu na ƙarshe shine addu'a da malam zai mana.
Na.
Amma muna yi mu albishir, insha Allah a muhadara ta gaba za ta zo bayan babbar sallah da wannan maudu'in da Maulana ya faɗa a ƙarƙashin majalisar samarin Tijjaniya. Dama corona ce ta so ta kore mu daga farfajiyar da, amma yanzu salata nan ya kore ta, za mu dawo mu ci gaba da aikin da muka saba insha Allah.
Masha Allah.
Ajanda ta ƙarshe, addu'a daga bakin babanmu Maulana Sheikh Ma Abdulkarim Hashim Al Kaduna Bindawi.
Alhamdulillah, muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi haqqa qadrihi al-azim.
A bari
Abubuwa muhimmai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta wannan al'umma ta wannan gari mai albarka, musamman wannan masallaci mai albarka. Muna fatan abin da aka zuba, duk waɗanda suka zo, muna kyautata zaton sun zo da imani ne kyakkyawa, ba zo da imani mara kyau ba, sun zo saboda Allah ne cikin Allah, ba zai zama kama sanar safwana ya fi zama samu ba da fatar musallar ba. Muna kyautata duk abin da aka zuba a ciki zai zama wa ma rafa nasa fil darat, duk abin da aka zuba zai zauna cikin zuciyar shi. Wato kowa zai tafi da wani abu alkhairi mai yawa cikin zuciyar shi. To muna roƙon Allah, Allah saka ma shi professor da alkhairi da sauran wanda suka rako shi da wanda duk suka hidima cikin al'amarin. Muna fatan kuma Allah ya ƙara mishi lafiya mai da kowa gida lafiya tare da albarkoki da yawa da aka samu. Wannan godiya Allah ba abin da za a ce sai da a ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Ubangiji Allah ƙara mana tsawon kwana da professor riƙa samun irin wannan abubuwan ana yi ma mutane waɗannan muhabara domin ƙara tabbatar da imanin masu imani alfarma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Amin. Amin. Amin.
Muna roƙon Allah dukkan kowa kuma buƙatar shi Allah biya mishi ta alkhairi, kuma damuwar shi Allah ya yi ƙasar mu, Allah ya mana albarka mai da mu lafiya.
Amin. Amin.
Dukkan alkhairin duniya da alkhairin lahira muna fatan Allah ba mu, sharrin duniya, sharrin lahira, duka Allah tsare mu.
Amin. Amin.
Wannan idan duk muka samu wannan, duk abin da muke nema ya samu. Muna fatiha masalatu fati.
Fatiha ma salatul Fatiha.
Ubangiji Allah ba mu wannan. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haq ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.
Amin. Amin. Alhamdulillah.